أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. Yau kuma cikin ikon Allah ga mu a wannan masallaci mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake birnin Madina. Kasantuwar muna cikin wata na Maulidi, to yau za mu ɗan taɓa karatunmu abin da ya sawwaƙa a cikin littafin Ishiriniya. Amma ba yanda muka saba tsarin karatunmu daga farko mu yi awa ɗaya ba, wannan za mu yi ko da minti 15 ko 20 ko 30, abin dai da ya sawwaƙa. Kuma za mu ɗauki harafin dalu ne maimakon harafin da muke kai, ina ganin muna cikin harafin ra'u ne ko kuma harafin ha'u, ɗayan biyu dai. Wannan littafi da muke karantawa na Ishiriniya littafi ne na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka shi ya sanya za mu karanta shi a wannan masallaci na manzon Allah a wannan rana mai albarka ta Juma'a, a kuma wannan masallaci na manzon Allah yake birnin Madina. Yau muna 8 kenan ga wannan wata mai albarka, watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma muna cikin watan August, yau muna 21 kenan ko da wannan wata mai albarka na August. To za mu tashi a harafin dalu. Malam yake cewa: ala fazkurul mukhtar tahzu bi khairihi wa fi kulli qasdin faltasiru bi sayrihi wa in tashtaru na fa'al kalami bi ghairihi da ul imtidahil Mustafa madaha ghairihi wa zikru rasulillahi a'la wa amjadu. Watan malam yana mana magana akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muhimmancin soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da darajojin da Allah ya ba masu son manzon Allah a duniya da lahira. Sai malam ya ce mana: ala, ku saurara, fazkurul muhtara, ku ambaci Annabi al-mukhtaru, tahzu, za ku rabauta, bi khairihi, da alkhairin Annabi. Duk sanda ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to za ka rabauta da alkhairin da Allah ya tanadarwa masu ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali, Allah maɗaukakin sarki Alƙur'ani ya ambaci sunan manzon Allah gurare daban-daban har guri guda huɗu. Wa ma Muhammadu zuwa ƙarshe, ma kana Muhammadin zuwa ƙarshe, ma nuzula ala Muhammadin zuwa ƙarshe, sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ambato na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani, idan mutum yana rubuta su, wannan wa ma Muhammadu, ma kana Muhammadu, ma nuzula ala Muhammadin da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda Allah ke jarabta da lalura yawanci irin na fargaba ko faduwar gaba, ko mutum kaga ya shiga cikin yanayi ya fita hayyacin shi, ya rame, yayi kaza saboda hali na rayuwa. To idan dai mutum ba rashin lafiya ba ne, lalura ne irin wannan, to sai a rubuta suratu Taha, ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. To ma anzalna alaykal qur'ana litashqa din sai a maimaita ta har sau 1000, sannan sai a ci gaba da har zuwa ƙarshen sura. Idan aka rubuta wannan kafa ɗaya mutum ya sha, insha Allah mutum zai samu sauƙin wannan fargaba da faɗuwan gaba ko kuma damuwa da mutum yake ciki. Haka nan idan mutum ya rubuta wannan wa ma Muhammadu, ma kana Muhammadu, ma unzila ala Muhammadin da Muhammadu Rasulullah, su ma insha Allahu mutum Allah zai, ana rubuta su kafa 92, waɗannan kowanne 92. Wa ma Muhammadu 92, ma kana Muhammadu 92, bima nuzila ala Muhammadu 92, Muhammadu Rasulullah 92 zuwa ƙarshen aya, duka haka za a rubuta.
To duk damuwar da mutum yake ciki, insha Allahu Allah zai yaye wa mutum. Kuma ana iya karantawa a tofa a ruwa, ita na ɗahin ma ana iya karantawa a tofa a ruwa, ita ma waɗannan sunaye na manzon Allah ana iya karantawa a tofa a ruwa. Shi sunan manzon Allah yana da daraja ƙwarai ƙwarai da gaske. Mutane sukan ɗauka cewa kamar yadda malam nan ya ce ala fazkurul muhtara, ku ambaci annabi al-muhtar. A taru a yi ta ambatan annabi, a ƙwarai da gaske za a taru a ambatan annabi mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin ai shi ambatan manzon Allah kullun ƙara kusantar da mutum yake zuwa ga Allah. Saboda haka ne ma Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hubbi. Kamar yadda ka san a Alqur'ani an ambaci Fir'auna, in ka ambace shi zai tuna maka Allah, ya tuna maka ikon Allah, ya tuna maka ƙarfin Allah akan taimakon raunana. To haka nan in an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tuna maka Allah, ya tuna maka ilimin Allah, ya tuna maka ikon Allah, ya tuna maka littafin Allah Alqur'ani, ya tuna maka abubuwa da yawa. Saboda haka ne ma daga cikin asrarun da Shehu Jibril yake ba mutumin da yake da yawan shakku a cikin imani, mutum ya zama yana da yawan shakku, za ga ko wani abu ya faɗo maka, maganar da in ka faɗa kai dai ka san ba ƙaramin laifi ba ne, ko kuma wani abu kuna tare da mutum sai wani abu ya ringa zuwan maka a zuciya, ko ka mai kaza ko ka ce kaza. To duk wannan idan mutum yana karanta ya Muhammadu Rasulullah, ko mutum ya rubuta Muhammadu Rasulullah, ko kuma mutum ya wuridin sai na Muhammadu Rasulullah, duk waɗannan insha Allah mutum yana yi kafa 1000, shi ma Allah yana taimakon mutum ya yaye mishi wannan kunci da wannan damuwa, alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ka ambaci manzon Allah sau da yawa, ka tsaya kai salatin manzon Allah, ka tsaya ka ƙaunaci manzon Allah, ka tare a ƙofar annabi, ba inda zaka je wuce ƙofar manzon Allah. Kisa shi Ibrahim a diwani kaji ya ce madinatu khairul halqi daibatu azami biladi ilahil alamin wa afham. Madina ita ce tafi ko ina daraja a bayan ƙasa, kasantuwar jikin manzon Allah yana nan a Madina ne, kamar yanda shi Ibrahim radiyallahu anhu ya waƙe a cikin diwani. To shine nan mala yake cewa a ambaci manzon Allah za a samu babban rabo. Babban rabon nan, duk lokacin da ka ambaci annabi, wallahi sai ka sami wani taraki da wani kusanci wanda in ba a yaban annabi ba za ka same shi ba. Saboda haka mu dage da salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kunci kake ciki, ka yi ma annabi salati. Idza kunta fi hammin wa gammin wa hajatin wa asbahata makaruban wa amsayta fi haraj, fasalli alal muqtari min ali hashimin wa sallim, fa inna Allaha ya'tika bil farji. Haka nan idan mutum ya tashi cikin bakin ciki ko damuwa, rungumi salatin annabi. In lahira ka je ka tafin ma Allah da salatin annabi da ƙaunar annabi, to kwada ce. Shi ya sanya ma Abdullahi dan Fodiyo yake cewa ruhi bi hubbika fibbiya utahimu wa shauqu minni fi hawaka azim wal qalbu masrurun bi zikri Muhammadin fi zikrihi nurun wa fihi na'imu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma duk abin da mutum zai tanada zuwa lahira, in bai tafi da annabi ba, to a komashi ba shi da komai, bai tafi da komai ba. Shi ya sanya ma Allah madaukakin sarki ya nuna mana bin annabi shine bin shi, san annabi shine san Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna san Allah sai kun bi annabi. Sannan a cikin wani baiti Shu'aib Abdullahi dan Fodiyo radiyallahu anhu yana cewa ya rabbi hazi zunubi fil wara kasurat wa laysa li amalun fil hashr yunjini wa qad ataituka bit tauhidi yashabuhu hubbun nabiyyi wa hadzal qadr yakfini. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Al-Mukhtar sunan annabi ne. Akwai bambanci tsakanin Mustafa da Mukhtar, amma duk kusan abu ɗaya ne. Mukhtar shine abin da aka zaɓo, amma Mustafa shine abin da aka zaɓa daga abin da aka zaɓo. Shi ya sanya Allah ya ce wa rabbuka ya haliqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ke halitta abin da ya so, ya zaɓi abin da ya so a abin da ya halitta ɗin. To in ya zaɓo kamar yadda ya zaɓi mutane, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a maganan mutane walaƙad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri. Mun girmama ɗan adam, muka ɗauke shi a tudun ƙasa da cikin ruwa. To a cikin mutanen sai Allah ya zaɓi wasu.
Allah ya zaɓi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allah astafa lakum ad-din. Allah ya zaɓa mana addini zaɓaɓɓe. Allah ya zaɓi sayyida Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa. Allah yake cewa inna Allah astafaki wa dahharaki wastafaki wa dahharaki ala nisa'il alamina. Saboda haka Allah yana zaɓen abu, to in yayi zaɓe kan zaɓe, wannan abun ya zamanto istafa kenan. Saboda haka nan Allah ba malam yana mana magana akan zaɓen da Allah ya manzon Allah. Tahzu bi hairihi, in dai ka ambaci annabi, wallahi za ka rabauta da ƙaunar annabi da alkhairin annabi da abubuwa masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa wa fi kulli qasdin, a duk abin da kake nufi, fal tasiru, ka dai tafi bisairihi, hanyar da annabi ya bi. Wace hanya annabi ya bi? Annabi ya bi hanyar alqur'ani. Wace hanya annabi ya bi? Annabi ya bi hanyar alqur'ani. Hanyar alqur'anin nan ita ce ta ce maka ka zauna da wanda yake maƙocinka lafiya, ka kyautata mishi. Ka zauna da wanda yake ba addinin ku ɗaya ba, ka kyautata mishi. Ka zauna da wanda yake da wani naƙasa, ka kyautata mishi. Ka kyautata ma kowa, ka zamanto mai wankakkar zuciya, ba mai ƙyashi ko hassada ko jin haushin mutane ko yi wa mutane sharri ko rashin alhairi ba. Wanda ba musulmi mai Allah ya ce mana, Allah Maɗaukakin sarki yana mana magana akan haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tubarruhum wa tuqsidu ilaihim. Ka kyautata mu waɗanda ba musulmi ba, ma'ana kiristocin da muke tare da su, musamman mu a Najeriya, mu zauna da su lafiya, a kyautata musu, a yi musu alhairi, a kuma nuna musu koyarwar annabi a aikace, ba wai kawai a baki ba. Sannan kuma in za ka yi tafiya a cikin abu na kasuwanci, kai irin na annabi. Annabi yana cewa fiyayyen bawa wanda in ya siya abu zai yi sauƙi, in zai siyar zai yi sauƙi. Manzon Allah yana cewa Allah yana horo na akan haƙƙin maƙwabta har sai da na ɗauka Jibrilu zai sauko da aya cewa Allah zai ce maƙoci zai yi gado. Mu kyautata wa maƙotanmu, mu kiyaye haƙƙoƙin al'umma gwargwadon iko. Wannan shine tafarkin manzon Allah. A yi karatu, a yi sallah ba dare ba rana. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan. Saboda haka mu miƙe mu yi sallah da daddare, ba mu yawaita bacci ba, mu ya tashi da yawan yin ibada, karatun alqur'ani, sadaka, zakka, dukkan ayyukan alkhairi. Wannan su ya kamata mu dage da su, shine bin hanyar annabi. Shi sa shi Ibrahim radiyallahu anhu ya wani littafi, ya sa ma littafin suna Sairul Qalbi. Wannan littafin Sairul Qalb ita ce kasida ta ƙarshe da shi Ibrahim radiyallahu anhu ya, Allah ya ƙara yarda gare shi, Allah ya ƙara mana albarkacin sa. Malam ya ce wa in tashtaru, idan ku ɗinnan kuna so, naf'ul kalami bidairihi, ku sayar da wata magana wadda za ta amfane ku. In dai kuna son ku sayar da wata magana wadda za ta amfane ku, to da ul imtidahil Mustafa madahu gairihi, ku bar yabon kowa ku koma yabon manzan Allah. Da ul imtidahil Mustafa madahu gairihi, yabon wani annabi da uku bashi, ku koma limtidahil Mustafa a wurin yabon manzan Allah zababbe. In kana yabon manzan Allah, to shine zaka zama zababbe a gurin Allah, ba yabon wani ba. Domin mun wuce wani babi a baya ko inda malam yake cewa madihu suwal mukhtar bil aqli ya abasu, wanda ke yaban wani annabi yana wasa da hankalin kanshi ne kawai. Shi ya sanya za ga ko a mawaka, duk mawaƙin da ya ambaci annabi, ya ma annabi waƙa, sai Allah ya ɗaukaka shi, ya kambaba shi, ya fifita shi. Mu ɗauki mawaƙa na lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da an ce Hassan bin Sabit kowa ya san shi saboda ya ambaci annabi, ya yabi annabi. In muka dawo baya bayan nan yanzu ba da jimawa ba, mu ɗauki cikin mawaƙa na Hausa, Alhaji Mamman Shata, Allah ya mishi rahama, daga cikin abin da Allah ya ɗaukaka shi shine yabon manzon Allah. Na tsaya ga Annabi Muhammadu, ya ce roƙon da nake a gurin Allah nan a duniya ko can lahira, Allah sa mu ga Annabi Muhammadu. Ya ce kowa ya tsaya zuciya guda a guri na Annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira. Ya ce mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya ce kai ni dai na tsaya ga Annabi Muhammadu. Har a cikin ke cewa kai yara ku aje kalangun nan ku lallaba ku yi min tafi dan na yabi Annabi Muhammadu. To ka duba yadda Allah ya ɗaukaka Shata a duniya saboda me?
Yaban da ya ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko a cikin mawaƙa yanzu ka duba irin waɗanda suke waƙe, ba ina kawo mawaƙan manzon Allah ba ne gaba ɗaya, wanda suke waƙe irin na zamani da ake na piano da na irin waɗannan da sauransu. Ka duba yanda Alhaji Aminu Ala, yanda da ya yabi Annabi, yanda Allah ya ɗaukake shi saboda wannan ambato da ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ambaci Annabi ka dace, in ka waƙe Annabi ka dace, in ka ma Annabi salati ka dace. Allah ya datar da mu. Saboda haka malam yake cewa fa zikiru rasulillahi, hakika ambaton manzon Allah a'ala wa amjadu, shi yafi komai ɗaukakan daraja, shi yafi komai baiwa da falala. Duk wani abu da zaka ambata wata ran zai zama bashi. Zaka ga wani yana ta ambatan wata ko yana ta ambatan wani, akwai soyayya. Sai ga wani lokaci wannan soyayyar ta gushe, ta zama ma wani sai ta juya ma ta koma kiyayya. Amma shi Annabi fa, a fa zikiru rasulillahi, ai ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a'ala, shi yafi komai ɗaukaka, wa amjadu, kuma shi yafi kowa baiwa da falala. Shi yasan ya kaji shi Ibrahim radiyallahu anhu a diwani yana ce mana fa wallahi ma fil qalbi hazzu li ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama. Sai yana mai rantsuwa da Allah, wani annabi babu shi ko ƙwayar zarra a zuciyata, babu wani annabi. Saboda haka rabon annabi ne jikina gaba ɗaya, ba rabon wani annabi a jikina. Fa gairu rasulillahi, ya ce haƙiƙa duk wani annabi laysa li ta'lama, ba sai ka san shi ba, ba sai ka ambace shi ba, ba sai ka ce komi akan wani annabi ba. Saboda haka in ka riƙe annabi ka dace. Watan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci ba ƙaramin daraja ba ne. Shi sanya shi Ibrahim radiyallahu anhu kaji yana cewa a cikin diwani fa waqati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Da lokaci na da awoyi na, kowane lokaci na zubar da su wurin ambatan manzon Allah salatan wa madahan, ko in yi salati ga annabi ko in yi yabo ga annabi, shine maulidin, ba wani abu ba. Kai ma annabi salati shine maulidi, kai ma annabi salati shine daraja, ka ambaci manzon Allah shine maulidi. Saboda haka wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Akwai wani kissa na wani daga cikin sarakunan da aka yi a arewa, Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Lokacin da Turawa suka zo, ba shi ba ne sarki, sun tarar da Dallazawa ne suke sarauta. Lokacin Sarki Abubakar nake tsammani. Da suka zo sai suka cire shi Dikko, suka kafa gidan Dikko, domin Dikko shine sarki Basullube na farko yana Durbin Katsina. To kamun nan suna kan iyaka, akwai wani gari da ake ce mai Kanan Bakashi a ƙasar Nijar. Sai shi Dikko da amininsa Waziri Haruna, Waziri Haruna yake cewa Dikko, eh, za fa ka yi sarauta. Zan yi sarauta? Eh, ya dariya ya ce to a matsayin shi nawa? Ya ce Allah zai baka sarauta. Ka ambaci manzon Allah, ka manzon Allah salati 1000. In ko manzon Allah salati 1000, Allah zai girmama ka, Allah zai baka wannan. Ka ambaci sunan manzon Allah, ya Muhammadu Rasulullah, ya Muhammadu Rasulullah, kai kafa. Shikenan ya je, ana nan kuwa sai Allah ya zo ya bashi sarauta. Da Allah ya bashi sarauta, sai Waziri Haruna ya nada Waziri Haruna waziri. Sai Waziri Haruna ya ce to ranka dai, ka ji abin da na gaya maka lokaci kaza? Ya ce na ji. Ya ce to yanzu kuma kana so sarauta ta zauna a hannunka? Ya ce ina so. Sai ya ce to da kai da iyalanka gaba ɗaya ka zaɓi wasu ku tafi ku ziyarci manzon Allah, ka je kai aikin haji, kai niyyan za ka ziyarci Makka da Madina, kai addu'a. Wannan niyyar da za ka yi, Allah zai baka daraja fiye da duk yanda kake tsammani, kuma Allah zai tabbatar da sarauta a bayanka. Shikenan duk yayi wannan niyya ya tafi, aka gayyace shi Ingila, ya bai tsaya Ingila ba sai da ya fito har Saudiya ya zo ya aikin haji a wannan shekara. Wannan niyya kaɗai da Dukko ya yi, ku duba irin baiwan da Allah ya ma Dukko. Ya yi sarauta shekaru masu yawa ya ƙare. Babban ɗan shi Usman na Gwaggo ya sarauta shekaru masu yawa ya ƙare. Babban ɗan Malam Usman na Gwaggo Kabir Usman ya sarauta shekaru masu yawa ya ƙare. Yanzu ga kuma jikan na Gwaggo, ma'ana tattaɓa kunnen a Dikko, yau shi ke sarautar Katsina. Saboda haka in ka riƙe salatin Annabi, duk abin da kake nema Allah ko ya baka, ba abin da Allah bai baka ba. Wannan abin da ya faru na Sarkin Katsina Dikko 1921 ya faru. Har ya tafi da wata daga cikin matansa, 'yar sarkin Kano Abbas, wadda ake cewa mai ɗaki, wadda ba zai yiwu mai bayani ba da na kawo wani labari na wani abu da ya faru akan sirrin harafin alifun. Watan a cikin Tarihin masarautar Kano, wanda ya fara sarauta a bayan jihadi a tutar Fulani shine Malam Sulaimanu. Bayan shi sai Allah ya kawo Malam Ibrahim Dabo. Malam Ibrahim Dabo ya riƙe lakanin da Allah maɗaukakin sarki ya a suran a ayan nan ta inda Allah ke cewa wa bashiran bi rasuli ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Yana da wannan sirrin. To wannan sirrin ya dinga yi akan Allah ya bashi sirrin harafin alifun, Ahmadu, Ahmadu, harafin A, Allah kuma ya bashi. Sai ya sanya sai ya zamana a cikin ƴaƴan shi duk shi sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero akwai ƴaƴa guda uku da suka yi sarauta a jere. Akwai Usman na ɗaya, akwai Abdullahi Maje Karofi shine na biyu, akwai sarkin Kano Bello shine na uku. A tsari su ne na shi Bello shine na biyar a cikin daular Fulani. To amma Allah cikin ikon shi a ciki wannan Abdullahi Maje Karofi, kaga a kenan. Muhammadu Bello ba a samu zuri'ansa ba banda Malam Tukur da yayi aka yi ta yaƙin ba sa sama. Shi kuma Usman shi ba a samu ba ma a cikin zuri'arsa. Amma shi a wannan mai Abdullahi mai a ɗin nan A kenan ko, to sai ya zamana shi ƴaƴansa sai guda uku suka yi, su ne sarkin Kano Aliyu Babba, sarkin Kano Abbas da sarkin Kano Usman Tsoho. Kaga duk a cikin A aka samu magada, ma'ana Abdullahi Maje Karofi a ƴaƴansa Abbas ya gaje shi, Abdullahi Aliyu Babba ya gaje shi, sannan Usman Tsoho ya gaje shi. Amma tunda sirrin A shi sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ya roƙa, a cikin ƴaƴan nashi da suka yi shi Malam Abdullahi Maje Karofi ne zuri'an shi suka gada. A cikin ƴaƴan Abdullahi Maje Karofi Abbas, to zuri'an Abbas ne suka ci gaba, har ake ce musu Abbasawa. Sai ya zama na cewa zuri'an Abbas kaga Malam Abdullahi Bayero yayi sarkin Kano Sunusi na farko shi ma yayi. To kuma a cikin zuri'ar Abdullahi Bayero sai ga Ado Bayero yayi sarkin Kano Malam Ado Bayero, shi ma kaga Allah ya girmama shi a cikin ‘ya'yansa, yanzu gashi an samu sun yi. Kuma shi ma muna da tarihi da kuma wasu abubuwa na magabata da suka nuna cewa a cikin zuri'ansa za a sami har mutum uku ne waɗanda za su riƙe masarautar Kano insha Allah. Allah ya datar da mu. To sai malam yake cewa a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda duk kake so ka samu daraja to ka yadda ka ɗauka wanda ya fi ka ko wanda ya samu wata daraja ya samu bayan da za ka yi ka dawo da shi baya. Dan darajar manzon Allah ta wuce dukkan komai, har sai da ta kai cewa manzon Allah hasken shi komai ma ana roƙo da shi, komai ana iya tasrifi da hasken manzon Allah. Shi Ibrahim yana cewa wa abyadu yusas qalgamamu bi wajhihi bihi nara laylul jahli iz kana muslima. Da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya haskaka duhun da jahilci ya sa, sai hasken annabi ya zo ya tafi da wannan jahilcin. Da hasken manzon Allah ake roƙon ruwa, Allah ya saukar da ruwa, ni'ima ta sauka, kamar yanda lokuta daban-daban an yi tawassuli da yabon manzon Allah an kuma samu ruwa mai yawan gaske. Saboda haka kowane lokaci in mutum ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai samu babban arziki a nan duniya da lahira insha Allah. Malam yake cewa bi zikirin rasulillahi asmu wa atali, bi zikirin rasulillahi, da ambatan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama asmu nake samun martaba, wa atali nake samun ɗaukaka. In dai ka ambaci annabi to zaka samu ɗaukaka, zaka samu duk abin da baka tsammani. Wannan ya tuna min akwai rasuwa da aka yi mana a Zaria na Halifa Shehu Malam Gali, Halifan Shehu Malam Yahuza, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah kuma ya ba mu haƙurin wannan rashi na Malam Gali da waɗannan ‘'ya'ya nashi da muka yi, har da baƙon da ya zo daga ƙasar Murtaniya, ɗaya daga cikin jikokin Shehu Ali Tamasin radiyallahu anhu. Shi Shehu Malam Yahuza yana daga cikin manyan mutane a gurin Shehu Ibrahim, manyan mutane a Zaria, manyan mutane a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ya rubuta littafin nan da ake ce mishi Al-Irshadu Salik, Fathul Jawad, Fathul Jawad afwan, shi ya rubuta Fathul Jawad fi Sharh al-Irshad, wanda yake mujalladi biyu ne. Kowa dai ya san wahala askari a littafin fiqhun Malikiya, amma Shehu Malam Yahuza shi ya rubuta shi, ya mai sharhi, yayi bayani, wanda har Shehu Ibrahim saboda martabar da Allah ya ba Shehu Malam Yahuza, Shehu Ibrahim da kanshi yana cewa khalafta fawqa Zariya wa qultu wadittu law anni biha qad qiltu kabiruhum habibuna Yahuza qad faza man kana lahu talmiza. Shehu Ibrahim yana jirgin sama zai wuce.
Ya zo Zaria ya tuna da Shehu Malam Yahuza ya waɗannan baituka a ciki. So da haka Shehu Malam Yahuza babban bajimi ne. Dan mu Allah ya albarkace mu Zaria, Katsina da sauran yankuna na arewa, Allah ya ba bayan Allah da yawa ilimin muka fiye da yadda ake tunani. Ga wannan mahaifin so Alhaji Ahmad Kumasu da ya rasu kwanan nan, ga wannan littafin da ya rubuta, ga wannan Shirin Irshad wanda wannan ya rubuta, Ashalul Madariki na Sheikh Abubakar bin Muhammad Al-Kusadawi Al-Kashinawi. A duk waɗannan rubuce-rubuce ne bayan Allah da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana albarkacin su. To shine nan malam yake magana akan cewa dalilul wara, shi manzon Allah shine babban dalili na halitta, da shine wa qalbi ilaihi bis sababati yasdali, wa qalbi zuciyata, yasdali tana ƙonuwa, ilaihi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bis sababati tare da takura da wahala, ma'ana kullum shauƙi na, farin ciki na, ƙauna na, jin daɗi na, in fuskanci annabi, in nufi annabi, in kusanci annabi. Wannan kullum shine abin da yake ƙara min jin daɗi. Duk lokacin da na tuna annabi, to zuciyata za ta yi rawa, za ta motsu, in ji ina shauƙin son na je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To gashi yau muna karatu a bayan manzon Allah ne a masallacinsa na Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce wa laysa siwahu matlabi wa mu'ammali, ni dai siwahu wani annabi, laisa matsalabi ba shi ba ne bukatata, ba shi nake so ba, wa mu'ammali kuma ba shi ba ne burina. Duk wani abu in ba annabi ba to koma baya ne. Shine ai mun karanta a baya, fa kullu diya'un dunahu fa huwa duhumatun, duk wani haske wanda ba na manzon Allah ba to duhu ne. So da haka manzon Allah shine matsalabi, abin nema na, wa mu'ammali shine burina. In ka riƙe annabi, ka riƙe alqur'ani, to babu abin da ba za ka samu ba alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani sirri da shi Shehu Malam Gali, Allah ya kara mishi yadda, wanda ya rasu din shekaran jiya. Akwai sirrin da ya faɗa min, Allah ya kara mishi yadda, na samun wadatuwa, domin dai yanzu daga cikin abubuwan da muka fi buƙata shine samun yalwar arziki da wadatuwa a halin da muke ciki. Ana karanta inna haza la rizquna ma lahu min nafad, aya ce da take cikin suratu Sad, ina kyautata tsammanin aya ta 55 a suratu Sad. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad, ana karanta ta kafa 55, domin ita ce aya ta 55 a sura in ka hada da bismillah. Don mutum yana karanta wannan inna haza la rizquna ma lahu min nafad, Allah zai ringa ba mutum buɗi, Allah zai ringa ba mutum arziki da yawa insha Allah. Sannan akwai na biyu, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin, shi ma wannan ana karanta ta kafa 96, tana cikin suratul Nahl. Ita ma mutum yana karanta Allah zai ringa yaukaka arzikin shi insha Allah. Sannan wasu za su samu arzikin, sai zan mutum yana kasuwanci ya samu jali a ya watse, ya ƙara ƙoƙari ya samu jali ya watse. To mutum ya ringa karanta ya ati bi Allahu inna Allaha latifun khabir, ana karanta wannan kafa 1600. Shi ma in mutum na yi insha Allahu Allah zai ba mutum zaunannen arziki, Allah zai yaukaka arzikin mutum, kuma arziki zai zauna a hannun mutum da izinin Allah insha Allah. Malam ya ce dalilul wara, shi manzon Allah shine babban dalili na dukkan halitta. Duk wata halitta ba ka da wani dalili zuwa ga Allah da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bisubhi, wanda da asubahi yanjali shi, wallailu dare, yanjali yana yaye duhun shi ne bisubhi idan asuba ta zo. Ma'ana ko mun dare in ka ambaci annabi, kama annabi salati, to sai Allah ya sanya maka yayewa ga dukkan damuwanka, so da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shafi'uhumu, malam ya ce shi manzon Allah shine mai ceton bayi. Wannaru, ku sani ita wutar lahira, bin nuri, da hasken annabi, tuhumadu ake bice ta. Watan wutar lahira da aka hura, to in kana son ka bice ta, hasken annabi shi ke kashe wutar lahira. Ka bi annabi, ka yi abin da annabi ya ce, kama annabi salati, ka ƙaunaci annabi, to sai ka hure hasken wutar lahira. Ina ganin tun da dama mun ce za mu ɗan taɓa ne domin neman albarka ko da minti 20, to insha Allah za mu tsaya a nan da izinin Allah. Abin da muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi. Kuma duk da bana ƙasa na ga ana ta maganganu akan abin da ya faru na sojoji, akan an ƙarin albashi amma ba a ƙara wa sojoji wanda suke cikin pensioners ba, retirees. Gaskiya ya kamata ya zama ƙarin da za a yi Ya shafi kowa da kowa. Su retirees ɗin a sojoji ba abin da ba su yi ba na alhairi. Sun yi ƙoƙari, sun kare ƙasa, sun taimaki ƙasa, sun sai da ransu, wasu ba su da ƙafa, wasu ba su da hannuwa. Ya kamata ƙarin albashin nan ya shafe su. Kuma ya kamata, kamar yanda a wani lokaci can a baya shugaban ƙasa Yar'adua ya so yayi tsarin cewa soja ko ya rasu, iyalan shi sai sun shekara 10 suna ansan fensho sannan a daina basu. Wannan tsari ne mai kyau, ya kamata da Allah a taimaka a yi wannan, zai amfanar kuma zai ƙara himma ga sauran sojoji da suke aiki. Amma kada ya zama a ce a'a, wanda yake aiki kawai za a ma ƙari banda wanda suka yi ritaya. Ya kamata su ma a yi musu ƙari gwaggwaɓa don su samu sauƙi a rayuwarsu insha Allah. Muna roƙon Allah da ƴan uwanmu gabaki ɗaya, duk wanda yake fatan addu'a daga gurinmu, muna fatan da mu da shi Allah ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya, albarkacin wannan guri da muke tare na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah, muna tawassuli a gare ka yanda muka karanta littafin gaban manzon Allah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Allah ka biya mu dukkan waɗanda suke neman addu'a a gurinmu da waɗanda suke ta ba da comment na cewa suna buƙatar addu'a, to da mu da su gabaki ɗaya muna roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ya biya mana buƙatunmu alfarma sai na Rasulullahi. Allah ya haskaka mana, Allah ya yalwata mana, Allah ya buɗa mana damuwan da muke ciki a ƙasar mu. Allah ka sani, Allah ka magance mana ita, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana dukkan sharri alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa nasir laki bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma salli ala unsuri ad-dini al-adnani al-makki tahami al-harami al-hashimi al-qurashi an-nuri az-zati zamzami sayyidina Muhammad manatul jabbarina ad'aju anjalu ahdab ablaju azajj agana ablaju ƙasar batun wasallim wa ala ali shurafa an-najwa al-kurama'u wa sabi ashidda ruhama ubazala ar-rakiina sajidina salatan tadawu biha anna kulli shanshanatin mahinnatin warjalo biha lana kulli faril adwa mahadiha wa azaziha wa alafaha wa afaha wa salban wa farilin wa sani'in wa tazawzaba anna biha kulli minati fi milwani innaka antal wahhab ya shadidul quwa ya shadidul mihali ya aziz ya aziz ya azizu zallat bi azmatika jami'u halika wakfina sharra halika ya musin ya mujmilu ya muntim ya mubdil la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Rabbi ighfir lana wa liwalidina rabbi arhamhuma kama rabbayana saghira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma tub du'ana.